Na ga kuma gida ba sallama, wai biyo ka.
Mamanmu ce ta ce in kira ka, babanmu ba shi da lafiya.
Subhanallah. Subhanallah. Tun yau?
Ya daɗe, ya kai kusan kwana 3.
Kuma ga baki gaci kuma zo a san da ni. Sai sun yi zaman na za.
Yanzu dai kai.
Ya Allah. Ai wannan ai ba a wasa. Na lura fa. Mu je mu je mu je. Mu je. Allah ba shi lafiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Talatu.
Wa alaikum salamu.
Ku zo Talatu. Hankali, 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 hankali Talatu.
Ai kai ne Bauchi.
Hankali Talatu.
Na barka a zaune a nan kuma na ji ka daga waje. Ai dole ka buga gigi ta ne.
Kiga na fito na shigo da fara'a ba.
Haka ne.
Ai shiga ɗakin ki da wahala. Dan gidan malam ya zo sallama da ni, jikin mahaifin ya tashi. To shine na tafi da gudu na je na gano jikin nasa. Saboda haka yanzu ma daji zan koma.
Daji.
Ya ce kake rauni.
Baushe, ai kai ne in ka tafi dajin nan ba ka son ka dawo da wuri, sai kai wata 2 3, kuma ga wannan watan haihuwa ta ne.
Gaskiya ba ni mamaki wallahi. Kin san ni ba mu da ci abincin ba hanyar nan. Ai ta abin da addu'a ko. Ba da ma wannan ba jima zan yi ba. Kwana 1 2 3 Allah da wannan maganin bai wahala ba ne ba. Na dawo. Kuma da muke yake. Rago ya samu.
Allah Baushe.
Allah ai wannan lafiya, ai lafiya ne. Wallahi lafiya ne.
Shikenan.
Lafiya lau.
Kiyaye.
Amin amin.
Tsare.
Kai ko ki bi da addu'a.
Lafiya.
In Allah da rago ne gidan nan. Yawwa. Sai talatu. Allah wuce albarka. Allah wuce albarka. Saboda kan zuwa sai ki bi da addu'a. Dai yanzu zan tafi wajen malam. Daga can taimakon da ya bani da ta zan wuce ba zan wada cikin gidan nan ba.
To. Allah ya Eh, Allah ya tsare.
Ina fata dai ka abinci komai da komai normal. To amin amin.
Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin amin. Amin amin. Amin amin. Zan je.
To Allah ya tsare.
Amin amin.
Allah ya tsare.
Sai na dawo. Yawwa.
Allah ya tsare Bauchi.
Amin Talatu amin.
Kai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah ya gafarta.
A barka da Barka da yamma.
Allah ya gafarta.
Barka da yamma. Ya gajiya, barka da yamma. Ya aiki. Ya jama'a gajiya. Lafiya alhamdulillah.
Rayuwa.
Sai godiya. Alhamdulillah.
Ya kallo kuma.
Malam Bauchi alhamdulillah. Sai godiya. Masha Allah.
Ai ta gidan na biyo aka ce kun kana nan.
Eh, insha Allah. Insha Allah. Na da baro gidan. Eh. Alhamdulillah.
Gafarta. Wato wani gagarumin abu ne ya bullo yanzu.
To.
Yanzu yaron malam ya same ni.
To.
Jikin mahaifin nashi ya tashi.
Ayya. Subhanallah.
To da na je na dubo jikin mahaifin nasa.
Eh.
Sai na ga wata gagarumin cuta ta ciki. Kuma cutar nan tana buƙatar dole sai na je ƙugun dajin nan.
To.
An ɗebo ruwan nan na waraka.
Na'am.
An kawo mai sannan zai samu lafiya. Na ce bari in zo wajenka.
Eh.
Na ƙara.
Wato Malam Baushe.
Ranka dai.
Ka ban tare numfashinka ba. Ko da zuwanka na san akwai abin da ya kawo ka.
Allah ba.
Kuma wannan abu gagarumi ne. Ruwan waraka kake nema?
Ruwan waraka ne.
Ne ke.
Allah ya.
Saboda kai da kake ne.
Gaskiya.
Kuma jarumi ne kai.
Gaskiya ne. Wala kai ne jarumtar.
Eh, to haka.
Ai kai jarumtar. Ai komai da bai na karsa ba.
Allah ya kare mana taimako.
Amin summa.
Amma wannan daji da zaka shiga, sanadiyyar da ake kiran shi dajin mutuwa, tsohon tarihi ne da shi. Na san a ƙauyen nan dai ba za a samu jarumin mafarauci wanda zai dake ya je ya kwana da kwanaki a dajin nan don wannan ebo ruwan waraka ba. Wani daji da nake gaya maka, dajin mutuwa. Malam Baushe, ko ka san dalilin da yasa ake kiran shi dajin mutuwa?
Bayan an buga alƙalma, ka san wannan da duma ta malinta ga datta ne. Eh, kuma kakana ma ga datta. To wannan daji asalin shi lokacin Samudawa aka yi wani gagarumin aljani wanda yake mulkar duniya gaba ɗaya. To ya haɗa wani kundi na sarautar duniya ya aje cikin wannan daji. Eh, to dukkan sarakunan duniya yanzu na aljanu suna neman su samu wannan jakar. Eh, da wani ɗan akwati yana nan a cikin dajin. To yanzu sarkin da ke mulki a cikin wannan daji na dajin mutuwa shine sarki Kazarnar Zama. Sannan akwai wani sarkin aljanu a can Habasha, shi ma yana da randuna fiye da ta wannan, ana ce masa Liquyadatul Khalili. To babban burinsa ya zo ya yaƙi wannan sarkin, ya karɓe wannan akwatin da wannan yar jakar saboda ya mulki duniya gaba ɗaya. Ka san dalilin da yasa ya kasa ya kasa? To aljanu sun buga alƙalma, tabbas a wannan daji in dai ɗan adam bil adama zai shiga kuma ya fito lafiya, to kadarin wannan daji ya karye. Sarki Lu'yadatul Khalili za a ci shi da yaƙi kuma za a karɓa wannan akwatin. To shi yasa ya baza jama'arsa da dakarunsa a shekaru 7 da suka wuce nan sama, mutum sama da 1000 sun shiga wannan dajin, ba a samu waɗanda suka kai 50 sun dawo ba. Ka san dalilin? To wannan sarki Lu'yadatul Khalili shi ya baza jama'arsa, duk ɗan adam ɗin da ya shigo kada a bar shi ya fita, saboda in dai ɗan adam zai shigo ya fita to kada ransa ya kare, a zubar da jininsa, a yi masa hikima, a yaudare shi, a kashe shi. Duk jarumtar jarumi baya fita daga wannan daji. Amma wa ma ya tawakkala ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara da Allah, wallahi ya isar masa. Sannan wannan magani da kake nema, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa li kulli da'in laha dawa'u. Dukkan cuta da ka gani a duniya wallahi da maganinta. Shi wannan ruwa da zaka ɗebo, in kana ciwon ido ma ka wanke idon ka da niyyar ya maka magani, idan ya warke. In kana da ƙaba a ciki ba sai an yanka ba. Dan haka yanzu zan taimake ka.
Allah taimake mu.
Tunda yadda muka zauna da iyayenka, mun zauna zaman lafiya, kuma mun zauna zaman amana. Yadda yake gaya mun ko bayan shi na ce mai nema ko bayana, mu riƙe iyalin juna. To dan haka bari in shiga in kawo maka abin da ya samu insha Allah. Yawwa.
Allah saka da alheri.
A'a, kaka da malam gurin, kaka. Eh, zauna. Ba komai.
Ni malam.
A'a, kaka ce komai, kaka ce komai. A'a, kamar yadda nema alƙawari zan taimaka maka duk inda kake. Amma kafin in taimake ka da komai, zan taimake ka da abin da ya fi komai. Shine addu'a daga harshen manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ta a duk lokacin da zamu shiga daji ko wani gurin tsoro, mu karanta wata addu'a guda ɗaya. Zan gaya ma ita. Idan na gaya ma ita, da ka je bakin dajin da ya bar shashin garinku, za ka shiga dajin mutuwa kenan. Sai ka karanta ta, ka tofa kudu da arewa, gabas da yamma, ko kuma ka tofa a hannunka ka shafa a jikinka. To duk inda kake kana tare da tsarin Allah, kuma babu wani mahaluki abin halitta da zai cutar da kai. Abin da zaka ce shine a'udhu bi kalimatillahi tammati kulliha min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a. A'udhu bi kalimatillahi tammati kulliha min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a. Malam Bauchi, na gaya ma addu'an nan ka riƙe, Amma za ka manta ta.
Na riƙe malam. Ba zan mance ba Allah ya.
Na ga komai za ka manta ta. Don haka
ban jar kai malam.
Za ka manta ta, amma bari mu baka wani taimako. Kaga wannan? Riƙe shi da bismillah. Ko a hannu, ko a aljihu, ko a ɗamara, duk inda kake, ka kiyaye, ka kasance tare da shi. In ka kasance tare da shi, babu shakka duk inda kake ina tare da kai. Eh, tabbas za ka ce na gaya ma wannan addu'a za ka manta ta. Amma wannan in ka kasance da shi zai zama kamar hasken da yake nuna min inda kake. Amma in ka kasance ya faɗi, to ba inda zan iya taimakon ka. Eh, Bari in ƙara ma da wannan.
Bari in Allah ya.
Wannan kuma dajin nan yana da hatsari. Akwai aljanu waɗanda za su dinga fito ma suna firgita ka.
Wasu ma ku rigima da su, za ka sha wahala matuƙa. Amma dai kana tare da wayannan, sai fa ka dawo gida, kuma maganin nan zai samu.
Allah tabbata.
Eh, duk inda kake kada ka manta da Allah, kada ka manta da al'azkar, ka dinga ambatan Allah duk inda kake. Malam Bauchi, za ka dawo. Yawwa. Shi kuma wancan labarin wannan daji na mutuwa, yayin da ka dawo muka zauna nan, sai in kammala mashi.
To shikenan.
Insha Allah, insha Allah. Allah ya kiyaye.
Zan koma.
Allah ya kiyaye.
Madalla.
Insha Allah. Na'am. Alhamdulillah. Haka Allah yake. Masha Allah. A yayin da wani bai da lafiya, wani kuma sai ya dage sai ya nemo masa magani. Haka Ubangiji yake madaukakin sarki. To Allah ya dada kai lafiya. Allah ya kiyaye ka. Kuma insha Allah ni din ma ba zan baka ba. Alhamdulillah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ya Ubangiji Allah, ina roƙonka. Ya Ubangiji Allah, ina roƙonka. Allah ka sa an fita kunyan matan nan tawa. Ya Ubangiji Allah, ka sa an samu maganin samu kuɗin hakika. Allah zan daraja shugaban mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To bari mu shiga nema.
Jama'a, assalamu alaikum. A yau ne muke gabatar muku da sabon YouTube ɗinmu mai suna Na Isa Hausa TV da ke ƙarƙashin jagorancin Tigafin Project.
Musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato Tigafin Production ke gabatar muku da sabon YouTube ɗinta da ta buɗe mai suna Na Isa Hausa TV. Sai ku mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamfanin Tigafin Production ke gabatar muku da sabon YouTube namu mai suna Na Isa Hausa TV. Na Isa Hausa TV naku ne, namu ne, na kowa da kowa ne, a sha kallo lafiya.
Danna mana subscribing a Na Isa Hausa TV.
Don haka idan kuna neman mu, ku neme mu akan YouTube na Na Isa Hausa TV. Na Isa Hausa TV naku ne, namu ne, na kowa da kowa ne. A sha kallo lafiya sai
Alaikum jama'a mutan gari. Tiga Film Production ce take gabatar muku da sabon YouTube ɗin nan nata mai suna Na Isa Hausa TV. Naku ne, namu ne, nasu ne, kowa da kowa nashi ne. Ku sha nishaɗi zalla.
Ku mana subscribing a sabon YouTube ɗinmu mai suna Na Isa Hausa TV.
Alaikum jama'a, 'yan uwana musulmai. Tigafin Production ke gabatar muku da sabon YouTube ɗinta mai suna Na Isa Hausa TV. Na Isa Hausa TV, Na Isa Hausa TV, naku ne, nasu ne, haka kuma namu ne.
Ku mana subscribing a sabon YouTube ɗinmu mai suna Na Isa Hausa TV.
Danna mana subscribing a Na Isa Hausa TV.
Isa naku ne, namu ne, nasu ne, su ma kuma nasu ne.
Yawwa, assalamu alaikum jama'a. Tigafin Production ke gabatar muku da sabon YouTube nata mai suna Na Isa Hausa TV. Ku danna subscribe.
Na Isa Hausa TV, Na Isa Hausa TV, Na Isa Hausa TV.
Na Isa Hausa TV, Na Isa Hausa TV, Na Isa Hausa TV.